Yadda ruwa yake kashe wuta, haka sadaka take kashe zunubai, haka sadaka take kore zunuban bawa. Yanda in wuta ta tashi zaka zuba ruwa ta mutu, haka idan kana sadaka ka kaddara haka zunubanka suke tafiya. Daga cikin falalar sadaka shine tana sa ɗan adam yayi tsawon rai a duniya. Falalar sadaka, idan kana so kai tsawon rai a duniya akan da'ar Allah ta'ala, ka yawaita sadaka. Sannan kuma yawan sadaka yana hana mummunan ƙarshe. Duk wanda yake taimakon bayi, duk wanda ya saba yana taimako, yana yayewa ‘yan uwan shi musulmi damuwa, ba zai yi mummunan ƙarshe ba. Kai har bayan ya koma ga Allah ba za a manta da shi ba, za a yi ta yawan ambatan shi, ana yi masa addu'a. Wannan duk falalan menene? Falalar sadaka ne. Sannan kuma daga cikin falalar sadaka shine tana sauƙaƙa, tana kashe zafin kabari. Wannan duk abubuwa ne da ya kamata mu dinga kawo su yau da gobe. Duk abubuwa ne da za su taimake mu duniyarmu da lahiranmu. Aka ce sadaka tana hana zafin kabari. Duk yanda kabari yake, duk wanda yake yawan sadaka dan Allah, kuma in Allah ya taimake shi ya karɓa, ba zai ci zafin kabarin da ake ji ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya mu cikin wanda suke yawaita sadaka, ya ba mu ikon farantawa bayin shi ko da yaushe, dare da rana, da kuma damuna da ba damuna ba. Ya zo a hadisi daga cikin falalar sadaka, Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa inna sadaqata la tudfi'u ghadabar rabb. Lalle sadaka tana rufe, tana kare, tana mayar da fushin Ubangiji. Idan baka so Allah ya fushi da kai, idan baka so ka tsinci kanka a cikin fushin Allah, to ka yawaita sadaka, domin ɗaya ne daga cikin dalilan da suke sa Allah ya daina fushi da bawa. Yawan sadaka tana kare bala'i, tana kare mummunan ƙaddara. Sannan kuma sadaka tana yi wa bawa, kamar yadda muka ambata, tana yi wa bawa hijabi ga wuta, wutar jahannama. In kana sadaka kana yi wa kanka, kana sa wa kanka wata katanga ne da wutar jahannama idan ka yi saboda Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ku yan uwa musulmai, mu yawaita sadaka, kasantuwar mu muminai masu koyi da abin da Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya zo da shi. Mu yawaita sadaka. Ya zo a wani hadisin, Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce la hasada illa fi ithnatain. Ba a fara hasada sai da abubuwa guda biyu. Mutumin da Allah ta'ala ya bashi Alqur'ani, yana yawan karanta shi dare da rana, yana yawan maimaita shi, wannan ya dace kai ji a ranka dama kai ne ka tsinci kanka kana wannan. Abu na biyu da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambata shine mutumin da Allah ya bashi dukiya, mutumin da Allah ya bashi dukiya yana ciyarwa dare da rana. Yau shine taimako nan, yau shine taimako can, ya bayar da abinci, ya bayar da abin sha, ya ba da wajen zama, ya ba da abin hawa, sadaka, kullum cikin sadaka yake. Zaka ji a ranka dama kai ne kake da wannan damar saboda falalar sadaka. Cikin wannan yanayi da ake ciki a wannan ƙasa, ya kamata 'yan uwa musulmai, duk wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi dama, ya duba 'yan uwan shi da ba su da shi. Abubuwa sun yi tsada, kamar fetur ya tashi. In fetur ya tashi komai ma ɗagawa yake yi. So abubuwa sun yi tsada, wasu bayan Allah suna cikin wani yanayi marar daɗi, abin tausayi, wani abun ba zai faɗu ba. Saboda haka kowa ya duba na kusa da shi, ya taimaka wanda zai iya taimakawa, saboda a samu sauƙin raɗaɗin a halin da ake ciki. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ku ciyar da abin da na azurta ku, na azurta ku da dukiya, saboda haka ku ciyar daga cikin wannan dukiyar kafin mutuwa ta riske ku. Domin idan ajalin mutum ya zo, Allah subhanahu wa ta'ala baya jinkirtawa, baya jinkirtawa a ce bari a baka ƙara maka minti 10 kai aikin alkhairi. Saboda haka mutum ya amfani da damar da yake da ita a hannun shi yanzu, kafin wataƙila dukiyar ta tafi, wataƙila lafiyar ta tafi, ko dukiyar ta cinye, ko lafiyar ta cinye dukiyar, ya yi aikin alkhairi daidai gwargwadon yadda Allah subhanahu wata'ala ya hore masa, kada ya zo ya yi da na sani a gaba. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya sa mu dace, Allah subhanahu wata'ala ya yassare mana al'amura, Allah subhanahu wata'ala ya ba mu ikon aikata alkhairi duk ƙanƙanta shi da kuma duk girman shi. Allah subhanahu wata'ala ya sauƙaƙa mana halin da ake ciki, ya ba mu yadda za mu yi, ya kawo mana ruwan sama. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu zaman lafiya. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu zaman lafiya, ya kiyaye mu da dukkan wasu fitintunu na zamani, ya kiyaye mu daga cututtuka. Marasa lafiya da suke kwanciya asibiti da wanda suke gida, Allah ya ba su lafiya.
Wanda suka rasu, Allah subhanahu wa ta'ala ya ji kansu, Allah ya gafarta musu, Allah ya sa Aljannatul Firdausi ita ce makomarsu. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu kyakkyawan ƙarshe. Kuma sallu wa sallimu rahimakumullah ala man amarakum bis salati was salami alaihi, fa qala azza min qa'il: inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Wa qala alaihi salatu was salam: من صلى علي صلاة واحدة صلى الله عليه بها عشرا. اللهم صل وسلم على نبينا محمد. اللهم صل وسلم وزد وبارك على عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم، واعرض عليه صلاتنا وسلامنا في هذه الساعة المباركة يا رب العالمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم واجعل هذا البلد آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين. اللهم آمنا في أوطاننا، وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا، واجعل ولايتنا في عهد من خافك واتقاك واتبع رضاك برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم أسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم أسقنا، اللهم أسقنا وأغثنا، اللهم أسقنا وأغثنا.